Turƙashi, kalli yadda Mai Martaba ya ci mutuncin Kilishi kan yadda Abba ya faɗa mai cewa dukkan wani salon cin mutunci da yake fitowa to ta hannun Kilishi ne, kuma duk wanda ya je wa matarsa rashin mutunci da rashin kunya to Kilishi ce ta sa shi. Mai Martaba ya jinjina wannan magana kan yadda ya ji ta, yadda Abba yake faɗa mai. Shi kuma Mai Martaba ya tunzura da jin wannan magana, inda ya buƙaci ganin Kilishi. Bayan Kilishi ta ji cewa Mai Martaba yana neman ta da gaggawa, Kilishi ta yi matuƙar shiga ruɗani kan yadda ta ce ba yanzu na baro gidan ba, to kuma menene na cewa ana nema na? Bayan isowar Kilishi ta ga fuskar Mai Martaba da ɓacin rai sosai, inda hankalinta ya ɗan tashi amma bata nuna ba. Mai Martaba yana zaune sai ya hau Kilishi da faɗa. Dan ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Mai Martaba ran shi ya ɓaci sosai har inda hankalin Fulani ya tashi kan cewa Allah huce ka sarki, Allah huce Mai Martaba, ka yi haƙuri ka sassauta kalamanka akan Kilishi, ka sassauta. Hankalin Fulani ya tashi matuƙa fa kan yadda ta ga Mai Martaba yana kekiya wa Kilishi, yana zaro maganganu yana faɗa wa Kilishi. Abba Gaba Gaddama yana zaune a gefe ya sunkuyi da kansa, inda Mai Martaba yake cewa Abba, daga yau na kafa wa Kilishi dokar ba ita ba gidan nan. Sai Fulani ta fashe da kuka kan cewa ya za a raba su, ya za a raba su, ita abin da mata Abban ce ta zo a tadda su a gidan, amma yanzu a kanta za a ce a raba su. Mai Martaba ya ce ya isa, umarni na za a bi ko umarninki? Inda Fulani ta tsugunna ke roƙon Mai Martaba, dan Allah dan Annabi Mai Martaba, kakka aiwatar da wannan abu, kakka aiwatar da shi, duk abin da Kilishi ta a yafe mata, a yafe mata, sannan a ja kunnanta a ce mata kar ta ƙara. To mai saurare, kakka sha'afa da jin wannan labari. Idan wannan ne farkon shigowarka, ka daure ka danna subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon baya da ƙwarin gwiwa kawo wasu muhimman labaran. Ku dai ku biyo mu don jin abin da yake wakanuwa a cikin shirin Labarina. A ɓangaren Sumayya kuma ba ta da wani aiki sai kuka a ɗaki, kan inda cewa ita a gidan nan an matsa mata, an tsangwame ta, inda Abba ya dawo yake ce mata dan Allah ki shiru, ni wannan kukan naki ba na so, ni ma yana taya min da hankali. Amma yanzu komai ya samu sauƙi, tun da na je na samu Mai Martaba na faɗa mai kuskuren Kilishi da duk wani abu da yake faruwa laifin Kilishi ne. To da idan wannan ne farkon shigowarka, sai ka daure ka danna subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin. Mun gode, muna godiya sosai.